Za a fara da buɗewa da addu'a, a karanta wani abu na karatun Alƙur'ani, kasidan da za a karanta mana na an yi takdimi. Ina ga kawai sai a ɗora da jawabi abin da ya sauka na wanda shi Tijjani radiyallahu ta'ala. Karfin masu.
Fatiha da Salatul Fatiha. Alhamdulillah, mun gode wa Allah kamar yadda ya sake dawo da mu ya ja rayuwarmu kuma da mu irin wannan rana wanda ba na mai haka mun zo mun zauna a nan a wajen ainihin wannan maulidi na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Bana ma kuma Allah ya sake maimaita mana, don haka muna roƙon su kullum ya dinga maimaita mana wayannan alkhairu masu yawa. A kamar yadda dai aka ce a buɗe taro da addu'a, to dukkan buƙatu dama Ubangiji ya riga da ya san su, sannan kuma akwai kuma wanda ake so a bayyana su. Saboda haka duk wanda ke son bayyana buƙatarsa sai ya bayyana, mu kuma mun bar wa Ubangiji abin da ya sani. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wanda za a yi zama domin sa, wanda shine muhibbul kauni, ko sun sani ko ba su sani ba, kuma wanda ma halifansa kansa ya ce duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Haka ne kuma man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani li annani mai khalifatu Tijani. To khalifa ma fa, in ka ga halifa ma ka shiga aljanna, ballan ta kuma so Tijani. To wannan addu'a da za mu yi dai muna tawassuli da su, kasancewan su ne jigon komai da komai a cikin wannan majalisi, domin su ne yasa komai da komai ke faruwa. Don haka mun karanta wannan salati da niyan Allah subhanahu wataala ya biya mana. A iyayen mu suka gabashe mu, Allah ya gafarta musu, wanda suka tsora mu akan wannan hanya na sun Shehu Tijjani da kuma ɗariƙarsa da kalifofinsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muke kai, Allah ya ƙara ja rayuwarmu kuma ya samu yaɗa shi ma zuwa ‘ya'yanmu da ‘ya'yan ‘ya'yanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu har tashin kiyama. Wannan abin kada yanke har abadan abadina. Bisirrin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun saurari buɗewa da addu'a daga bakin shehinmu, malaminmu, babanmu a Alhaji Bashiru Aliyu Jogo. Kamar yadda na faɗi cewa an buɗe da addu'a ne, za mu saurari karatun Alƙur'ani ko aya biyu ko aya uku, sannan sai a mana maraba da baki. A ba Bashir, bismillah. Tafaddal mashkura. Karanta Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
An saurari karatun Alƙur'ani daga bakin Hafiz Bashir Alhaji Haruna, Allah Ubangiji ya ji kansu ga baki ɗaya.
Amin.
Za mu saurari maraba da baki wanda shi zai bi Shehu Rijalu zai mana, sannan sai a fara karatun maulidi kamar yadda aka tsara zuwa abin da ya sauka. Maraba da baki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر وتعبدي بنظرة تأتي لنا بالزمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A madadin Halifa shi Shehu Mahmud kuma ainihin dukkan mutanen wannan zawiya, muna ainihin miƙa godiya ta musamman ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan ainihin rana muka zauna don karanta tarihin Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu a kuma munasabar watan da aka haife Shehu Tijjani din. Alhamdulillahi, a madadin shi Halifa, ainihin duk wanda suka samu halartar wannan taro mai albarka, muna ainihin miƙa godiya ta musamman, muna kuma marabtan su tare da cewa duk wanda ya zo irin wannan taro ana dai maraba da shi ne al'ada, amma baƙo ne na Allah, baƙo ne na Shehu Tijjani, baƙon manzon Allah ne. Saboda haka ko ainihin ba a ce masa barka da zuwa ba, ainihin ba laifi aka yi ba, amma al'ada ce lokacin da ka tara mutane suka ka kira su wani harka, to suka amsa kira ɗin suka zo, to ainihin yana da kyau ka gode musu kuma ka ce musu sannunsu da zuwa. Muna fata ainihin duk wanda suka samu daman ainihin halartar wannan taro ɗin da waɗanda ma za su zo ila ana cikin gudanarwa, muna musu godiya yadda kowa ya zo ainihin lafiya. Muna fata Allah ya mai da shi lafiya. Alherin da ake samu kuma a cikin irin waɗannan tarurruka, Allah ya ba mu shi, kuma Allah ya ba mu ainihin aiki da abubuwan da za mu ji na ainihin a tarihohi ɗin da abubuwa na falala da duk abin da za a faɗa dangane da Shehu Tijjani. Muna fata kuma muna roƙon Allah ya samu ikon mu aiki da abin da za mu iya yi, abin da kuma ainihin himmar mu ta gaji daga isoshi. Muna fata soyayya ta cika mana wannan gurbi. Barka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, barka Shehu Ibrahim, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun saurari maraba da baki kamar yadda muka faɗi. Yanzu za mu ba wa shi malami mai muhadara ɗin zai mana tarihi abin da ya sauka. Dama ce daga ƙarfe 8, in ya wuce 9 ma iya dai abin da ya sauka ne. Za a saurari wani abu daga cikin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wasu abubuwa cikin karamominsa, wasu abubuwa cikin manaƙibat nashi, wasu abubuwa cikin abubuwan da muka saba ji a wajen malamai, kamar yadda kullum ake faɗi, maimaici ne, ba wai za mu ji wani sabon abu ne. Abin da ake buƙata ne kullum mun ji kawai Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗabbakawa, ya ba mu ikon aiki da shi. Haka maka Allah tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, musamman a shehinmu da yake zaune wannan guri, Shehu Alhaji Bashir na Sheikh Modibo Jabbo, muna ainihin ƙara gaida shi da sauran dukkan wanda suka taru a wannan guri.
Da dama kawai dai an faɗa an ce mu zo mu faɗi wani abu, amma dama duk abin da za mu faɗa su ne suke gaya mana. Kuma yawanci kamar yadda aka sani, a shi mahaifinsu shi Shehu Modibbo Jabbo shi ne wanda idan ka faɗi Waziri Tijjani a Gombe to sai ka faɗe shi, saboda Waziri Tijjani shine yadda ya haɗa duk abubuwan ɗariƙa a nan Gombe ya ba duk shehunan nan. To shi kuma cikin almajiransa shi Modibbo Jabbo shi ne wakilinsa, duk abin da zai yi sai ce shi zai yi. Saboda haka duk shehunanmu nan daga kan shi Modibbo Tukur, su Shehu Manzo, Shehu Gogo, dukansu sun yi karatu a wajen Modibbo Jabbo, kuma duka akan shi shehinsu ne. Duk abin da za a yi shi ne yake umarni, a wajensa ake yin komai. Wanda ya san tarihin Gombe ya san wannan. Saboda haka duk abin da za a faɗa dama abu ne wanda a gunsu ake ji, abin da ake ce masa Tijjaniya ko abubuwa na ilimi na addini duka daga wajensu ake ji. Saboda haka a gurguje magana akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu abu ne wanda yake mai faɗi. Da dama da yake shi Halifa ya ce yana zuwa kan da shi zai gabatar, sai ni in taliki da yake bai iso ba, shine zan fara, in ya zo sai ya yi taliki insha Allah. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka sani dai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah zalika huwa al-fawzul azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana magana dama akan waliyai, ya ce su waliyai su ne wanda ba su da tsoro, ba su da baƙin ciki a ranar tashin alkiyama da kuma ma a duniya ɗin ma duka, su ba sa cikin tsoro, ba sa cikin wani tashin hankali. To shine Allah ya ce in ba mu san su ba, ga shi zai gaya mana sifofinsu. Su ne allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma suka zama masu tsoron Allah. Ma'ana suka yi imani kuma suka tsere wa mutane wajen tsoron Allah. Sai Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Su waɗannan waliyan Allah ya ba su bashair tun a nan duniya da kuma a lahira. To irin bashair ɗin irin su ne wanda muka samu yanzu wannan ɗariƙa da muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Shehu Tijjani, irin su ne bashair ɗin. Sai ka ji waliyai sun samu kaza, Allah ya ba su ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wali ya ce ya ga manzon Allah ya ce mara kaza, ya ba shi kaza, shine wannan bashair ɗin. Ma'ana tun a nan duniya sukan samu, sannan a lahira ma kuma suna samu. To shine bambancin su da sauran mutane kenan. Ma'ana su Allah ya girmama su, ya ba su bashair. To duk wanda ya zo wajen su kuma sai ya samu abin da ya samu gwargwadon rabansa. To shugaban wannan waliyan ne gaba ɗaya muke magana a kansa, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda bisa idlaƙin malamai ne suka tabbatar cewa lalle wannan mukamin nasa ne. Ba wai haka kawai almajiransa ne suka faɗa ba, a duk malamai na duniya sun tabbatar cewa Shehu Tijjani shine shugaban waliyai. In ka je ka duba dukkan littattafai da suka yi magana akan Katimul Auliya, tun ma Imamu Tirmizi ma ya yi magana akan wannan Katimul Auliya. Malamai da yawa sun yi magana akai, kuma irin su Ibn Arabi Al-Hatimi har ya faɗi ma alamominsa da sifofinsa, ya faɗi abubuwa da yawa. To duk in ka ji ana jayayya akan abu, to sai in mutum bai je ya tambayi malamai ba. Amma su malamai sun riga sun yi magana a kai, kuma sun san lalle akwai wanda Allah ya ajiye wannan kujerar, kuma shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kamar yadda Allah ya ajiye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shine khatimul anbiya, to haka kuma ya ajiye Shehu Tijjani. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala lamarinsa ya riga ya gama ne fa, kamar yadda kullum ake gaya mana, kawai bayyanawa ne ake. Kullum muna faɗin wannan kisan na bawan Allah nan da ya zo yana karatu cikin Suratul Rahman, ya zo kulla yawmin huwa fi sha'an, sai Kadiru ya zo ya bayyana gare shi, ya ce masa to ka ce Allah yana cikin sha'ani koyaushe, to yanzu nan da muke magana da kai wani sha'ani Allah yake ciki? To sai ya rasa jawabin da zai bashi, sai ya rufe ma karatun ya tashi, da ya je gida ya kwanta, sai mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa ai Kadiru ne ya zo maka wannan tambaya, amma zai sake zuwa, in ya zo ka ce masa shi sha'anin Allah shi'unun yubdiha ne wala yabtadiha, shi sha'aninsa ai bayyanawa yake, ba yanzu yake faran abun ba, ba za a ce me yake ciki yanzu ba, ya riga ya gama komai, bayyanawa yake. To shi yasa ya riga ya gama komai, yadda ya aje cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban annabawa, kuma ya kawo shi a ƙarshe. Bayan duk manzannin sun yi ta zuwa, sun yi ta zuwa, aka kawo shi kuma haka din ne.
Kuma su sun san da haka ɗin, an gaya musu cewa akwai shugabansu, in ya zo su sallama masa. Shi yasa ma da ya zo aka je aka yi Isra'i da Miraji, ba don komai ba sai don saboda a tabbatar da wannan alƙawari cewa lallai sun zo sun bi shi sallah, sun yadda shi shugabansu ne. Har ya sake tafiya sama ya ce ya gaggansu ma, duk wannan dai saboda a tabbatar. To haka lamarin Allah yake. Shi yasa ya yi waliyai da yawa, amma ya aje kujerar shugabancin walittaka ɗin ya aje wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda ya zama ya ba manzon Allah tukuici, tunda dukkan annabawa ‘ya'yansu annabawa ne. Za ka ji wa warisa Sulaimanu Dawud, cewa Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dawud. Za ka ga Annabi Ibrahim yana da su Annabi Ismail, su Annabi Ishaq, duk annabawa ne. Za ka ga gasu nan da yawa, kowa in Allah ya kawo shi sai ya ba shi ‘ya'ya da za su gaje shi. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an rufe daga kansa ba annabta, to kaga ba zai a ce ‘ya'yansa annabawa ba. To shi yasa sai aka ajiye a ƙarshe, aka ce ga wani ɗansa an ba shi, shi kuma harkan walittaka gaba ɗaya. Shi Shehu Tijjani shi ainul wilayati, ma'ana shi asalin walittakan ne. Duk wanda ya shiga makarantarsa to sai ya zama waliyi shi kuma, amma shi asalin walittakan ne. Ma'ana kamar yadda dai manzo Allah yake ainul nubuwa, haka shi ma yake ainul wilaya radiyallahu anhu. Haka Allah ya aje abun yadda ya shirya yake, kuma ya bashi a matsayin ya ba manzon Allah cewa ga wani daga cikin zuriyarsa, saboda duk abun da ake bayarwa na gado shi ma ya gaji shi. Dama Allah yana da Khalil, yana da Habib. In an ce Khalil shine Annabi Ibrahim, wanda shi matsayin Khalil shine duk abin da ya roƙi wannan badaɗin nasa to zai bashi. Duk abin da ya roƙa a wajen badaɗinsa zai bashi. To amma in aka ce Habib kuma, to shi ba sai ya roƙa ba, ba sai ya roƙa ba, kawai duk abin da yake so Allah ya san yana so sai ya bashi. To shi ne soyayya, Habib ɗin kenan. Shi yasa tunda Allah ya san ai shi ma yana so ya zama yana da magada, tunda waɗancan annabawa suna da ƴaƴansu annabawa, to shi kuma an bashi a cikin ƴaƴansa ga wanda zai gaje shi, duk sirrinsa zai gaji wannan abu, kawai shi dai ba za a ce masa annabi ba. To sai aka bashi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi yasa sai da tafiyar ta yi nisa ma, hijira tana da shekara 1150 ma aka haife shi. Shehu Tijjani aka haife shi a nan Ainu Madi a wannan shekara ɗin 1150, miladiya tana da 1737 aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma sharifi ne wanda nasabarsa ta kai har kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sunansa Ahmad dan Muhammad ne dan Muktar. Shi Muktar ɗin sunan babansa Ahmad, shi kuma dan Muhammad, shi kuma wannan dan Salim, shi Salim dan Abul Id, shi Abul Id dan Salim ne har yanzu, shi Salim kuma dan Ahmad, Ahmad ɗin dan Ahmad, shi kuma Ahmad ɗin dan Ali, Ali kuma dan Abdullah, Abdullah kuma dan Abbas, Abbas kuma dan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar dan Idris, Idris dan Idris, shi wannan Idris ɗin dan Ishaq ne, Ishaq kuma dan Aliyu Zainal Abidin ne, shi Aliyu Zainal Abidin kuma dan Ahmad ne, wannan Ahmad ɗin dan Muhammad Nafsu Zakiya ne. To shi wannan Muhammad Nafsu Zakiya shine wanda ya fito daga Madina ya dawo Maghrib, yasa aka samu Shehu Tijjani a nan. Dalilin da yasa kenan aka same shi a nan, amma iyayensa daga can suke. Muhammad Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil ne, Abdullahi Kamil kuma dan Hassan na biyu ne, Hassan al-Musanna kenan. Hassan al-Musanna kuma dan Hassan al-Sibdi ne, Hassan al-Sibdi dan Sayyidina Ali ne ta wajen Sayyida Fatimatu Zahra yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka duba wannan za ka ga cewa shi ɗan gidan manzon Allah ne, sharifi ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wannan haka nasabarsa take rubuce a cikin littattafai. To da aka haife shi radiyallahu anhu, ya fara karatu a wajen iyayensa, aka kai shi wajen wani malami sai dai Muhammad bin Hami, wanda yake shi ma ɗan nan Ainu Madini, wanda yake malami ne mai koyar da karatun Qur'ani. Shehu Tijjani karatu a wajensa har ya haddace Qur'ani yana da shekara 7. To bayan nan ya ci gaba da karatuttuka.
Yayi wannan karatu, yayi wannan, yayi wannan, har ya kai lokacin da yake da shekara 16 sai ya zama babban malami a wannan shekaru. Har ma sai aka bashi zawiyan gidan mahaifinsa ya zama shine halifa, ya riƙe wannan a shekaru 16, kuma ya zama yana koyarwa, yana ba da fatawa, kamar yadda Maimuna yake cewa afta wadda rasa wa zalika ala sigari sinnihi na amwa nazila. Ma'ana ya zama yana fatawa, ya zama yana koyarwa yana yan shekaru kaɗan, har ma wa nazila ɗin ma'ana yana yin ya zauna ma yana debate da malamai, zo ana ƙara wa juna ilimi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, duk yana yi tun a wannan shekaru. To daga baya lokacin da ya kai kamar shekara 21, nan ne ya shiga Fas, ya tafi wajen wasu malamai saboda faro karatu da kuma neman waliyai. Yawanci dama shi bai karanta ilimi da yawa a wajen mutane haka ba, musamman ma shi dai ya karanta abubuwa da ya shafi Ƙur'ani, amma abin da ya shafi ilimin larabci shi bai karanta a wajen mutane ba, sai abin da ya shafi furu'a da su usul da kuma hadisi. Ya karanta hadisi, ya haddace Bukhari da Muslim ɗin nan aka Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan ya karanta su Ahlari, su Risala da kuma Muktasar. Amma sauran littattafan nahawun nan irin su Ajrumiya, su Mulha, su Alfiya bai karanta a wajen kowa ba, saboda shi asalin Balarabe ne, sai dai ka zo ya koya maka, ba za ka koya masa wannan. To haka kuma duk inda ya je wajen malamai sun tabbatar da cewa ya fi su ilmin, suna tambayar su. To haka ya shiga Fas ɗin a wannan shekara 21, ya haɗu da manyan waliyai irin su Sheikh At-Tayyib, ya haɗu da su a wannan gurin, irin su Sheikh At-Tuhami da makamantansu, duk ya haɗu da su. To bayan nan ya yi zirga-zirga da yawa Shehu Tijjani, ya je irin su Tilmisan, ya je Tunis, har ma ya zauna a Tunis ne aka ce ya jima wajen shekara 10, ya zauna yana ta koyarwa. Da shugaban ƙasar ya ji labarinsa sai ya aiko masa ya ce Allah yana so zai sama masa gida ya zauna, kuma za a ringa biyan sa salari, Allah ya zama shine shugaban malaman ƙasar duka. To da aka masa wannan takarda ya ga to shi ba wannan ne ya kawo shi ba, shi dai ya fito ne dama yana so daga nan zai wuce aikin haji. To amma tun da yanzu ana so a zaunar da shi, kawai sai ya yanke shawarar ya wuce. Ana kawo masa takarda da ya gani cewa eh ana so da Allah ya zauna a bashi gida, za a ringa biyan sa, ya zama shine shugaban malaman ƙasar gaba ɗaya. Sai ya sa takarda aljihu, kawai aka ce da dare sai ya shiga jirgin ruwa baharan ya tafi Misira. Kawai sai aka waye gari aka ga Shehu Tijjani baya nan radiyallahu anhu. Je Misira ya haɗu da Sheikh Mahmud Kurdi, wanda a lokacin shine babban malami a Misira. Wurinsa ake zuwa ana taruwa saboda koyon ilimi da koyon karatuttuka da kuma tambayoyi. To Shehu Tijjani ya je wajensa. Daman shi duk garin da ya je yakan tambaya a ce waye ne babba a garin nan, ko waye ne ake ganin waliyi ne, to wajensa yake zuwa. Sai ya je suka ɗan zauna. To da Sheikh Mahmud Kurdi ya ji irin iliminsa sai ya ce masa da Allah yana so kullum ya dinga zuwa wannan guri. Sai ya amsa masa ya dinga zuwa ɗin. In ya zo mutane suna masa tambayoyi, kuma shi ma shehin yana masa tambayoyi. Har ma wataran suna zaune da shi Sheikh Mahmud Kurdi, sai wani ya zo yana tambaya wai akan gahawa ɗin nan, shayi ɗin nan da kuma taba, wai ya suke ne, mai halaccin su. An ce Shehu Tijjani sai ce to a bari sai gobe zai ba da jawabi. Ya tafi da dare sai mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga manzo Allah yana zaune, wani ya zo masa da wannan gahawa ɗin ya miƙa masa, manzo Allah ya karɓa ya sha. Da wani ya zo da taba kuma sai aka kore shi, manzo Allah ya kore shi. To sai ya ce to ga fatawar kenan, ga amsar. Washe gari sai ya zo ya gaya masa. Da yake ka san abu ne wanda wasu malamai suna cewa wai taba a ba matsala a kaza. To shi tun da ya samu wannan shikenan sai ya ce to wannan shine amsa. Saboda shi yawanci abubuwansa duka yakan samu wajen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yakan tambaye shi abu ya bashi. Har ma an ce akan hadisin nan na cewa an ce Annabi Isa in ya dawo, a wani hadisi, a wani riwaya an ce shekara 40 zai yi, a wani riwaya kuma aka ce shekara 7. To sai Shehu Tijjani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na ga riwaya guda biyu, an ce ka ce in Annabi Isa ya dawo zai yi shekara 40, wani kauli an ce shekara 7, ce a shekara 7 ɗin ne. Kaga da yake daman cikin harkan hadisi akwai abubuwa da yawa, shi yasa aka ji an ce hadisi kaza da ifi ne, ba wai maganan ne yake da rauni ba. In dai magana an tabbatar manzo Allah ne faɗa, ai ba wani dufa a ciki, ba rauni.
Ma'ana ta hanyar yadda aka karɓo ɗin wajen isnadi ko wajen wani matanin, sai aka samu wani abu mudraji ne, an shigar da shi ne, malamai ba su san wannan ba. To irin wannan ne yake sa sai a ce abun yana da matsala. To kaga yana samu shi daga wajen wanda ya faɗa. Duk abu kaza sai ya tambaye shi, sai ya ce masa kaza. Abu kaza ya tambaye, sai ya ce masa kaza. Har ma ya tambaye shi akan irin wai zakka da sarakuna suke karɓa a wajen mutanen su, kamar suna tilasta mutane su karɓa, yaya abun yake? Ya tambayi manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni nace su musu biyayya. Ma'ana wai saboda a cikin shari'a aka ce wai saboda kenan su kiyayu daga sharrin su, kar in ka ƙi su maka wani abu, saboda haka kai biyayya kawai. To irin wannan duka duk abubuwa sai da jana jalanu sai ya tambayi manzo Allah, sai ya ce masa kaza, ya tambaye ya ce masa kaza. To haka shi duk lamarin sa yake. Manzo Allah sallama shine muftin sa, shi yake bashi fatawa. To wannan tafiya da ya zo Misiran nan, daga nan sai ya wuce zuwa aikin haji. Ya je ya aikin haji yana da shekara 36. Da ya isa ya aikin a Makka ma yana tambayan suwaye manyan waliyai, sai aka gaya masa wani babban malami da ake ce masa Sheikh Ahmad ibn Abdullah al-Hindi, aka gaya masa shi. To sai ya nemi zai haɗu da shi, sai waliyin ya ce a shi yanzu baya haɗuwa da mutane saboda yana kan wani mukami wanda ba zai yi ya dinga haɗuwa da mutane ba. To sai ba su haɗu da Sheikh Tijjani ba, sai dai sun haɗu ta rubutu, kamar yadda Maimuna yake gaya mana, fantafa ashaku bihi mukataba wa lam yaqa bainahuma mukhadaba. Sheikh Tijjani ya amfana da shi amma ta hanyar rubutu, ya rubuta masa, shi ma ya rubuta, haka suka yi ta yi. In yana son wani sirri wajen sai tambaya ya ba shi, haka suka yi, amma dai ba su haɗu face to face ba. Sai yi a cikin abin da ya gaya Shehu Tijjani ya ce shi ɗin nan zai rasu a wannan shekara rana kaza, to da haka yana so Shehu Tijjani ya tsaya ya zama shi zai masa sallah, kuma ga 'ya'yansa ya masa wasiya da su. Sannan ya ɗauki duk abubuwan sai ya ce ai daman shi yake jira, an gaya masa shi ne zai gaje shi. Sai ya gaya wa hadimin, sai je gaya wa Shehu Tijjani. To sai hadimin yake cewa wannan shehi ce aka maka Allah shekara 16 ina maka hidima, amma yanzu kawai wani ya zo daga Maghrib a ce shine zai gaje ka, ɗauko mika bashi. Sai ce a ai abu na wani da na wani ni ma sai in zaɓi cikin 'ya'ya na bai, saboda haka ni ma ce min aka yi ni kaza. Daman lamarin Allah aka yi, yadda harkar annabtan take haka ta wani takan ma take. Kawai idan abun aka baka matsayi, in akwai mai gadon ka za a faɗa, to wane ne zai gaje ka, kuma dole in ya zo ɗin shi za ka ba abu. In mutane sun yadda ko ba su yadda ba, dole haka dai abun zai faru. To sai Shehu Tijjani ya zama haka ɗin, ya masa sallah, sai ya wuce Madina bayan an gama aikin haji. To a can ma ya samu wani wali da ake ce masa Sheikh Muhammad bin Abdulkarim As-Sammani, ya haɗu da shi, har ma aka ce ya bashi abubuwa da yawa, ya ba Shehu Tijjani radiyallahu anhu, har wannan sirrin Idrisiya ɗin da sauran abubuwa duka shi ya ba Shehu Tijjani. To ya nemi Shehu Tijjani ya tsaya ya yi tarbiyya a wajen shi. To sai har an ce ma ya bashi takardun ya karɓa da farko, daga baya dai sai ya mayar masa, ya ce shi ya ga mutanen garin za su koma gida, hankalinsa ya koma gida, saboda haka ga takardun. Sai ya ce ya haƙuri, in ya tsaya ba ba zai daɗe ba. Sai ce a shi hankalinsa ya koma gida. To duka dai saboda ya zama ba wanda zai zama shine shehin sa ɗin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa amma ya tafin waliyai kan yana ta karɓar abubuwa wajen su, amma dai in ya ɗan taɓa kafin a kai gaci sai ya zama ya ajiye. Dan ya karɓi ɗariƙu da yawa, har ƙadiriyan nan yayi, su kalwatiyan nan duk yayi, ya yi ɗariƙu da yawa. Har ma ya laƙana wa ya bawa sai dai Aliyu Harazimi ai kalwatiya a farkon haɗuwansu. Don na wanda suka haɗu da shi ya gaya shi Aliyu Harazimi ya ce baka kana tuna wani mafarki da kai? An gaya masa a mafarki aka ce akwai wani wanda zai zama shine shehin ka, sunansa Ahmadu Tijjani. Sai tuna masa ya ce lallai ya tuna wannan mafarki kuma haka. Sai ya fara masa ya ce to ga wannan ya riƙe, amma dai zuwa gaba in aka samu fata ya san za a canja, za a bashi ɗariƙa kafin nan ya fara da wannan. To aka yi haka daga Madinan nan dai haka ya dawo radiyallahu anhu, ya sake biyowa ta Misra, ya zo gidan shi wannan babban malami Sheikh Mahmud Al-Kurdi, ya ɗan zauna, suka ɗan yi shekaru, a suka ɗan yi lokuta haka dai kaɗan ba shekaru ba, har ma aka ce wannan musabba'atu ma shine ya bawa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Eh, musabba'atul ashr ɗin. Daga nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya sake kamo hanya ya dawo wajen su Tilmisanan nan dai, su Shalala, su ainihin Tunis da sauran garuruwan nan duka, su Tuwati, ya bi garuruwa da yawa Shehu radiyallahu anhu. Duka dai saboda yana nuna mutane ishara cewa ba a so mutum ya zauna, Ya kamata ka yi ƙoƙari, ka yi gwagwarmaya a cikin rayuwa, ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka nemi abubuwa, ka nemi albarka, saboda a nan ne ake samun abubuwa. To Shehu radiyallahu anhu ya yi wannan. A ƙarshe dai sai sake dawowa nan Ainu Madi, ya zo Abi Sangun. Abi Sangun wani gari ne wanda aka sa wa sunan garin wani wali ne mai suna Abi Sangun, sai ake kiran sunan garin da sunan wannan wali. To ya zo ya zauna a wajen, a nan ne aka ce yana ta halwa, sai yana da shekara a lokacin 46. A nan ne ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ɗin. Ya ce masa to ya bar dukkan waɗannan shehunan da duk abin da ya karɓa ya ajiye, yanzu shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shehinsa. Ya ba shi istighfari 100 da salatul fati 100, bai ba shi hailala a wannan lokacin ba. Aka fara da wannan, kuma aka ce an masa izini ya dinga ba mutane. To sai da aka yi shekara 4 sai aka ba shi, aka ƙara masa da wannan hailala ɗin, cewa da la ilaha illallah shi ma 100. Malamai suka ce abin da ya sa a lokacin, saboda shi wancan Sheikh Muhammad bin Abdulkarim As-Sammani ɗin nan yana raye, kuma shi ne gausin zamani a lokacin. To ba zai zama an ba Sheikh Tijjani ya hau wannan mukami ba dole, tun da wannan yana kai. Sai da aka yi shekara 4 wannan ya rasu, to da aka zo aka cikita masa, to a nan ne sai ya zama ya hau wannan mukami ne. To a nan bayan nan sai aka je aka naɗa shi a wannan ne ma har shi Aliyu Harazimi yake ba da labari cewa tare da shi suka je da Shehu Tijjani, aka je a filin Arfa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tara dukkan annabawa da dukkan manyan mutane, aka naɗa Shehu Tijjani akan wannan mukami. Aka ce masa ya zo tare da shi sai da Aliyu Harazimi. Aka ce daga nan kawai taku uku suka yi, kawai sai ga su a Arfa. Shikenan manzo Allah ce musu zo, dukkan annabawan nan, annabi ran da sauransu duk suna waje. Kasan da abin da ake yin nan ana yin sa ne da yake abu ne na sirri. Su manyan waliyai suna iya ganin abin da ke faruwa, amma wanda bai sani ba ba zai gani ba, kuma bare sani ba sai an gaya masa. To in an yi sa'a ya yarda shi kenan, in ya karyata kuma a nan matsalar take. Amma abin duka gaskiya ne, duk ya faru abin da ake faɗan nan. Saboda waɗannan waliyan da waɗannan malaman da suke faɗa ba za su zama makaryata dukansu ba zai yiwu ba. Yawan dukkansu za ka ga manyan bayan Allah ne zaɓaɓɓu. Ba zai yiwu a ce duk abin da suka faɗan nan ya zama ba haka ba, zai yiwu. To aka ba shi wannan mukami. Daga nan ne Shehu radiyallahu anhu sai ya fara ba da wannan ɗariƙa ɗin, har ma ya ba wasu daga cikin almajiransa izini su je su kafa, su fara yin zawiya. Kafin shi ya yi, a garin Imar aka fara yin zawiya ta Tijjaniya. Lokacin yau Tijjani ma bai yi zawiya ba, don shi sai da ya dawo Fas ne ya kafa zawiyarsa. Amma su waɗancan ya ba su izini suka kafa, aka fara, ita ce zawiyar farko ta Tijjaniya. To aka yi ta yi har zuwa daga ƙarshe dai lokacin da ya kai yana da, bayan an bashi wannan, Annabi sallama ya ce masa ya aji komai din ya ci gaba. Yana da shekara kamar 60 ne ya bar nan Ainu Madi ya dawo garin Fas. Ya dawo Fas, an ce ya shigo da dawakansa da dabbobinsa. Yana zuwa daman sai ya nufi fada. Da ya je sai samu irin masu lura da wajen, sai wani yake ce masa waɗannan raƙuman nasa da waɗannan dabbobin kar fa su zo su ringa musu kashi a wannan guri. Ko ya gaya wa Shehu Tijjani haka. Tijjani ya ce a shi kenan ba damuwa. To an ce sai da suka yi kwana 40 amma dabbobin ba wanda ya kashi. Ba su yi ba. Saboda tunda ya ce baya so to ba za su yi ba. To nan ne ba shi wannan mutumin ne da ya ga wannan abun, shi ne sai ce kai, lallai wannan mutum yana da wani alama. Sai je ya gaya wa sarki, shi Maula Suleiman, ya ba shi labari, ce kai, wani baƙo fa ya zo amma yana da abun alajabi. Ga abun da na gaya masa amma na ga shi da wanda ya zo kawai cikin masallaci ya shiga. Don da aka nuna masa cewa yana da buƙatar ya ga sarki ne, sai ya ce a baban sarki ya zo. Ko ya shiga masallaci kawai yana ta ibadarsa har wannan kwanakin. To shi ne shi wannan mutumin ne da ya ga abun da ya faru din, dabbobinsa ma ba su yi kashi ba, sai je ya gaya wa sarki ce kai, akwai wani mutum fa wani mai abun a mamaki. To nan ne sarki ya neme shi, aka zo aka yi magana da shi, sai aka ce masa ana so za a bashi guri ya zauna, aka bashi gida, sai ya zauna. To daga nan ne sai ya fara magana za a ainihin gina zawiya. A lokacin an ce shi wannan sarkin ma har ya ce kawai Shehu Tijjani ya bari shi zai zo ya gina, sai ce a ya bari wannan zawiyan fa da lamarin Allah za ta kafa. To da haka shi dai ya bari kawai za a gina, ba a bar shi shi kaɗai ya gina ba. Shehu Tijjani ya sayi filin da shi da ainihin almajiransa suka yi ta ƙoƙari har aka gina wannan zawiya. Da aka gina aka ci gaba da yin abubuwa. Shehu radiyallahu anhu an ce ya rubuta abubuwa da yawa na Ismul Azam wanda ya binne a cikin wannan zawiya din.
Ya dai abubuwa da yawa radiyallahu anhu. To mutane suka dinga zuwa ana ta shiga ɗariƙar, aka yi ta shiga ɗariƙarsa tun daga wancan lokacin sai ta ringa samun karɓuwa. To shine sai ya zamana mutanen gari tunda suna ga kaman ya zo da wani abu ko mutane sun karɓe shi, sai aka fara samun matsala da shi, ana ta kai ƙaransa wajen sarki. Sai wata rana wani mutum ya zo a garin Fas ɗin, sai shiga masallaci ya yi sallah, sai ya yadda jakan kuɗinsa. Bayan ya fita ya tafi, sai ya tuna, sai ya dawo yana ta nema, yana ta nema, sai wani mutum yana zaune sai ya ɗauka ya bashi. Sai mutum ya ce wallahi kai ɗin nan kai ɗan aljanna ne, in kai ba ɗan aljanna ba ne matata ta saku saki uku. Saboda ya ji daɗin abun da ya masa ya faɗi haka. Da ya tafi bayan ya koma gida sai ya ga kaman kai wani abun da ya faɗan karfa ya zama matsala, ya zai ce mutum ɗan aljanna, ya san ɗan aljanna ne. Shi ne sai ya dawo yana tambayar malamai ya magana da ya ne, matarsa nan bata saku kuwa? Wasu suka ce a ta saku. Yawanci aka ba shi wannan fatawar. To har hankalin ya tashi sai suka ce masa ai akwai wani malami da ya zo bako ana kiransa Ahmadu Tijjani, ka je ka tambaye shi. Shine sai ya zo ya tambaye shi Tijjani, Tijjani ya ce masa a matarka bata saku ba, ai mutumin nan ɗan aljanna ne. Ai wa amma man kafa maqama rabbi wa nafsa ani hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Mutumin nan baya son kuɗi ne, yana so ya haƙure baka ɗan aljanna. To da yayi wannan fatawan wasu sai ta zama ta saba da ta sauran malamai a garin. Sai aka kai shi ƙara nan ma wajen sarki, aka kira shi aka ce me yasa? Sai ya ci faɗi hujjan, sai ya faɗi wannan an ya ce ai Allah ne ya faɗa. To nan ma sai aka sake sanin Shehu Tijjani a wannan lokacin. To haka dai manyan almajiran sannan su Shehu Aliyu Harazimi, su Shehu Muhammad bin Mushri da sauransu nan su Ibn al-Arabi ad-Damrawi ɗin nan, wanda shi daman shine kaman wasiɗa tsakanin Shehu Tijjani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu in zai za a yi sai Shehu Tijjani ce masa ya tambaya masa manzo Allah kaza, ma'ana shi saboda yana jin nauyi wani abun ba zai faɗa ba, sai ya sa wasiɗa tsakanin su shi wannan Damrawi ɗin. To wata ran ma an ce suna zaune da Shehu Tijjani a wani gida haka kamar suna halwa, sai aka kawo masa wani abu na haske haka aka ba shi Damrawi, aka ce ya ba Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma ya riga ya shiga wani ɗaki yana ibada, ya zo yana ta kiransa shi kuma bai buɗe ba, sai daga baya da ya fito sai ya gaya masa. To sai ya ce to ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya gaya masa ya ce to daga baya za a sake dawo masa da shi. To waɗannan dai almajiran nasa su ne wanda suka fara karɓan duk abubuwansa, musamman shi Aliyu Harazimi shine wanda ya tattara Jawahirul Ma'ani. Maganganu ne da Shehu Tijjani yake shi ya rubuta, ba Shehu Tijjani ne ma ya masa umarni ba. Dan da farko ma da ya rubuta, Shehu Tijjani da ya gani har ya kira shi ce me yasa, har ma aka ce ya karɓa ya iya ga ya ce me yasa zai rubuta, shi bai sa shi ba. Daga baya aka ce nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini cewa ya bari a rubuta saboda abin zai amfani wasu waliyai da za su zo daga bayansa. To haka aka yi haka din aka rubuta. Da irin su Raudul Muhibbul Fani, wannan shi kuma shi Ibn Mushri ne, shi ma duk maganganu dai da ya ji a wajen Shehu Tijjani ya yi ta rubuta su. Shi yasa Shehu Tijjani bai rubuta wani littafi ba, sai dai abun da aka ji a wajensa aka rubuta. Kuma da yake ya san dama saboda gudun irin wannan abu, gashi duk da haka din yanzu ana ta cewa ya ce kaza, ya ce kaza. Har wata ran ma wani ya zo ya ce masa ayyuk zabu alaika ya maulana, yanzu za a maka ƙarya? Sai ya ce to idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Yace za a iya maka ƙarya? Ce eh, ya san za a masa ƙarya. Ce to amma dai a bayansa. Yace amma duk abin da aka ce in an ji an ce ya ce kaza, to a auna abun da ma'auni na shari'a. Idan shari'a musulunci ta faɗa to shi ya faɗa, in kuma shari'a bata faɗa ba shi bai faɗa ba. To kaga a nan ya nuna maka cewa shi duk maganganunsa shari'a ne. In baka gane ba to kai ne baka gane ba. Saboda haka duk abin da aka ce shi ya faɗa, in dai ya tabbata ya faɗa din to shari'a ne. Saboda haka a auna, idan an ga bata dace da shari'a ba, bai yi daidai ba, to a wurgar, ya ce shi bai faɗa ba. To kaga shi ya riga ya yanke hanzari wa kowa kenan. To kuma akan haka almajiran nasa suke. Duk abin da aka ce na Shehu Tijjani ne, to za ka ga abun akwai umarnin Allah a ciki ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ba zai faɗi wani abun da ba umarnin waɗannan a ciki ba. To haka waɗannan almajiran nasa suka karɓi dukkan wani abu a wajensa. Shi Shehu Aliyu Harazimi shi ya riga ya rasu ma, har ya riga Shehu Tijjani ma rasuwa, saboda ya tafi aikin haji. Akwai wani sirri da Shehu Tijjani ya bashi, ya ce ya bari sai ya zo nan raudar manzo Allah ya karanta. To sai shauƙi ya kama shi, yana so ya karanta da wuri, sai ya karanta tun bai je wajen ba, a nan inda aka yi yaƙin Badar ɗin.
To kawai sai hali ya kama shi, sai ya faɗi. Sai mutane suka ɗauka ya rasu, sai aka zo aka binne shi. Shehu Tijjani ta gaya mutane shi gashi nan za su binne min abokina da ransa, bai rasu ba. Shi yana Fas ya ga za a binne shi. Sai bai rasu ba amma za su binne shi. To hakan aka binne shi, da yake an riga an binne shi ya ƙara sadi a nan. Shi yasa har yanzu in ka je za ka ga an rubuta cewa Shekul Maghrib wani wani aka rubuta. Wani babban malami, in kana so ka ziyarce sai a ce maka ga kabarinsa inda yake. Eh, to kaga duka dai ya zo cikin yawanci wannan gurin akwai mutanen Badar a wajen. Tunda dama Shehu Tijjani ya ce annabi ya gaya masa cewa ashabuka ashabi. Kaga wannan ma na so a nuna kenan. Ga wani cikin sahabban Shehu Tijjani yana cikin sahabban manzon Allah. Mana tun a nan duniya din a gani kenan cewa abun haka yake. Cewa ashabuka ashabi, talamizuka talamizati ɗin nan, wa fuqara'uka fuqara'i, duk da ya faɗa cewa sahabbanka na ɗauke su na sa su cikin sahabbaina, haka almajiranka, haka fakiranka, ma'ana duk hawa hawa na sahabban shi ya ɗauke su ya sa su a cikin nasa. To sai abun ya tabbata ya zama haka ɗin, shi yanzu kabarinsa yana can a wannan gurin. To sai aka samu irin su Sheikh Muhammadu Gali, wanda shi ma daga cikin almajiran Shehu Tijjani, wanda Shehu Tijjani ma har da ya yi wasiya cewa ya in ya rasu shi zai masa sallah. Sai zama lokacin da Shehu Tijjani ya su baya wajen, amma daga baya wata ran ya zo ya samu an yi waƙi annan na cewa yayan Shehu Tijjani sun cire Shehu daga cikin inda aka sa shi saboda faɗan da ya kaure tsakanin yayan Shehu Tijjani da yayan sarki, kuce za su tafi da babansu. To sai ya zo a lokacin sai ya masa wannan sallah ɗin saboda wannan karamar da ya ta tabbata. To irin waɗannan su ne manyan almajiran Shehu radiyallahu anhu, wanda Sheikh Umar Futi ma ya haɗu da shi, wannan Sheikh Muhammad Gali ya karɓi ɗariƙa a wajensa. Shi Sheikh Umar Futi an haife shi ne a wannan shekarar da Shehu Tijjani ya koma Fas ɗin nan, a wannan shekarar aka haife shi. Amma shi bai samu ya haɗu da shi ba tunda a lokacin yana matashi haka kenan. To ya karɓa ne a wajen sahabinsa. To irin waɗannan sahabban duka da su Sheikh Aliyu Tamasini da sauransu, su ne suka tattaro waɗannan abubuwa na ɗariƙar Shehu Tijjani da dukkan asrar ɗinta, suka dinga ba wa almajiransu, suka dinga bayarwa har ta iso inda muke ɗin nan yanzu. To Shehu radiyallahu anhu da ya riga ya yi duk abin da ya kamata ya yi, ya ainihin nuna mutane ayyuka kuma sun riƙe, kuma haka almajiran nasa har zuwa lokacin da ya yi wafati radiyallahu anhu, su almajiran suna riƙe da wannan abu. Har ma ya ce in ya rasu shi Aliyu Tamasini ya ɗauki 'ya'yansa ya koma da su ƙauye, kada su zauna a nan. To da aka zo zai ɗauke su ne suka ce a ba su yadda ba. To da ya tafi, da yake ya ji zafin haka ɗin, shi ya addu'a ya ce to yana roƙon Allah ya kawo wani dalilin da zai sa 'ya'yan Shehu nan su dawo inda Shehu ya faɗi. To sai zama na wannan dalilin aka zo aka wannan rigimar, sai suka koma can ainihin ƙauye ɗin. Amma shi yasa ma yanzu haka ya zama halifofin za ga akwai ainihin Madi, akwai kuma a nan Fas. Duka halifofi ne na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, duka kuma familinsa ne, jikokin shi wannan ɗansa Muhammadu Habib. Saboda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da ya haifi ‘ya'ya kamar guda biyar ne. Yawanci guda biyun na ake faɗa, amma biyar ne. Da yake sauran ukun nan sun rasu, biyun su ne ya bari. Ya haifi Ismail, akwai Muktar, akwai Abdullah, sannan akwai shi Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib. Su Ismail da Muktar su tun suna ƙanana suka rasu tun a Abi Sambo. Amma shi Abdullah ya rasu ne a nan a Fas yana ƙarami. To shi yasa yawanci sai ga ba cika faɗin su ba, amma dai duka waɗannan su ne ‘ya'yansa guda biyar ɗin nan. Wanda ya bari su ne Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib. Shi Muhammadu Kabir babban ɗansa shi ba shi da, an ce ya mace ne ya haifa, mana yawanci kuma ba ta yi wani zuriya ba, babu zuriyan Shehu Tijjani ta ɓangaren sa, zuriyan Shehu Tijjani ta ɓangaren shi Muhammadu Habib ne. Ta nan ne duk jikokin sannan suke. To shi wannan Muhammadu Habib ɗin, a ‘ya'yansa da jikokinsa wasu za ka samu suna ainihin Mali, wasu kuma suna ainihin Fas ɗin. Shi yasa abun ya zama an samu zawiyoyin guda biyu, kowanne kuma halifan Shehu Tijjani ne radiyallahu anhu. Waɗannan su ne suka yaɗa wannan ɗariƙa wanda take hannunmu nan yanzu. Musamman ma babban abun da muke jawo hankali akan irin wannan tarihi na Shehu radiyallahu anhu shine cewa abun nan da ya kawo mana ya zama muna riƙe da shi kamar yadda aka kawo. Ba mutum kawai ya shiga ɗariƙa shine abin da ake nema. A da ka shiga ɗariƙan, menene ɗariƙa? Ɗariƙa shine lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wannan abubuwa guda uku su ne ɗariƙa. To kana yin su kullum, kana samu kai lazimi da safe, ka yi da yamma, ka yi wazifa a rana kullum, sannan a sati kana yin hailalan nan, a samu kana yin wannan, to fa kai ne kana riƙe da ɗariƙa, kai ne ɗan ɗariƙa.
Ba wanda kawai zai ce a ya karɓa a wajen wani babban shehi ko wani babban bako, amma kuma ya ajiye. An yi wani babba da ya zo ya bashi, amma kuma ba a ganin sa a wajen musiba, wataƙila baya lazimin safe ko ta ran yayi sau ɗaya ba zai yi ɗayan ba. To kaga wannan fa ba ɗan ɗariƙa ba. Ɗariƙan nan fa ita ce wani abu guda uku. Da abubuwan nan da ake gani yanzu, tarurrukan nan da wasu mawasi da wasu waƙoƙi da wasu kiɗe-kiɗe da waye ɗin nan fa ba shine ɗariƙa ba. Su wannan wasu abubuwa ne wanda kawai ake ta kawo su, duk da cewa mu kullum muna faɗa akan wannan. Shehu Tijjani Zalam shi bai yarda da duk wani kiɗa ba, kowane irin nau'i na kiɗa bai yarda da shi. Shi yasa za ka ga almajiran sannan ba sa yarda da wannan abu. Ba za a kawo zawiyar su a zo ana wani kiɗe-kiɗe ba, ba a wani, saboda su ba samu a cikin wajen shehunansu ba. Amma yanzu yawanci matasan mu wasu ko ba sa jin daɗin ɗariƙa ne sai an haɗa da wannan ne, ni ban sani ba. Sai ga a wayoyi, sai ga dole wai sai ana sa wasu abubuwa, wai wannan an mai da shi kamar ma shine ɗariƙa ne. Waɗannan ba su ne ɗariƙa ba. Waɗannan abubuwa guda uku nan shine ɗariƙar Shehu Tijjani. In dai aka same ka kullum kana riƙe da su, to kai ne ɗan ɗariƙa. Kana lazimi da safe, kana yi da yamma, kana yin wazifa sau ɗaya a rana, ko kana yi da asuba, ko kana yi da yamma, ko kana yi da dare, ko ma yaushe dai ya zama dai kana yi. Sannan a sati za ka zo ka yi hailala. To wannan fa shine kana riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani. To da haka shine babban abun da muke jawo hankalin ƴan uwa da mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa ɗin nan cewa falasta fi akzi ɗariƙi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu mukammilan shuruɗahu al-muqarrara mukabidan adabahu al-mutabara mu'azziman li alihi jami'a la siyama al-khassatu kun mudiya. Waɗannan baituka guda uku nan fa magana duka ta kare a ciki, cewa ba za ka zama kawai kana cin riban ɗariƙa kawai daga ka karɓa ba. A'a, ba a nan abun yake ba. Dole sai ka tabbata kana yin aikin, kuma kullum kana ƙoƙarin gyara halayenka. Duk abin da ka ji an ce shari'a ta hana, kai ƙoƙarin ka hannu, saboda daman kiyaye shari'a da tsayawa akan shari'a shine ƙa'idar ɗariƙa ne. Shi yasa in ka zo karɓa ma za a ce maka to ka dinga yin sallah a cikin jami'i, ka dinga yin girmama iyaye, ka dinga kaza, ka dinga kaza. Duk wannan abubuwan daman shine abin da shari'a ta faɗa. An ce wata rana wani ya zo ma zai karɓi ɗariƙan, Shehu Tijjani ce masa zai iya tashi da dare ya dinga yin nafilfili? An sai ce kai gaskiya ba zai iya ba. Ce to je ka, wannan ɗariƙa ba irin taku bace. Kaga da ya ce a insha Allah zai gwada, kaga da sai a bashi. Amma kawai sai ya zama discourage, sai ya ce gaskiya ba zai iya. Kenan sai ce to je ka, ɗariƙan mu ba ta irin ku ba ne. Kaga ya nuna ɗariƙar ba wai ta tsaya iya kawai kai wajen nan, a'a, duk abubuwan da kaji an ce yana da falala kai ta tsayawa kana yi. Ka tashi kai nafilfili, ka tashi kai kaza, kai kaza, ka dinga yin yawan salati, ka yawaita kaza, duk abubuwan nan na iktiyarat ɗin nan wanda ba na wajibin nan ba, to a nan ne ake wuce juna. Kamar yadda kullum Maulana Bashir Ado yake faɗan nan, haka abun yake. Ai ya ce dama in kaga mutum ya fi ka, ai da wani abu wanda ba dole ba ne ko? In kaga mutum yana shan faro, shan faro ai ba dole ba ne. Ruwa kawai aka ce a sha ko? In kana da na rijiya ka sha, ai shi kai ma ka sha, shi ma ya sha ruwa. To amma da wannan na faron ya fi ka. Ko ka gan shi wani babban gida, ko gan shi da wata mota, ko gan shi da wani abu, wannan abun shine abun da ake fifitan juna. To yadda ka ga na duniyan nan, to haka na lahiran ma yake. A cikin sha'anin addinin ma haka ne. Idan mutum ya fi ka himma, kai kun karɓi ɗariƙa rana ɗaya, amma in ya fi ka himma sai ka ga ya wuce, kuma ya wuce kan fage, saboda kai ka zauna ba ka tashi sosai ba. Shi yasa za ka ga almajiran Shehu Tijjani nan, duk wanda ka ji an ce wannan wane kenan, wannan wane kenan, wannan wane kenan, to ai sun tsaya ne. Saboda wannan su aqyasu min an yamdahu rajulan min ghairi an yajidu asara ihsani, kamar da Larabawa suka faɗa. In kaga an ce wani ai ba banza ba ne, banza ba ta wani, dole sai an tsaya. Saboda haka a cikin tafiyar ɗariƙan ma ana son mutane su tsaya sosai saboda su ma su zama wani abu. Shi yasa ya ce mana ba za ka ci ribar abun ba sai ka zama kullum kana ta kayi wannan, kayi wannan, kayi wannan, ka ji an ce kaza ba kyau ka bari, kaza ba kyau ka bari, kaza yana da kyau ka yi, to sai kana ta yin haka. Sannan duk sharuɗan nan da aka faɗa na inganci da na kamalan nan duk kai ta ƙoƙarin yin su, kai ta ƙoƙarin yin su. Sannan ka zama kana girmama dukkan ahalin ɗariƙa ɗin gaba ɗaya. Ya ce musamman ma in an ce waɗannan kasawa daga cikinsu, to su kan ka bi su. Duk inda kaga an ce wannan wani babban khasi ne a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, to ka zama kun muɗiya, ka bi shi kawai. Kar ka ce a ai bai jima da shiga ba, ko kana ga a kaza, ko a ko ka fi shi ilimi, ko duk wannan, kar ka saurari wannan. Inda ya zama khasi ne to ka bi shi, in ji Shehu, kun muɗiya. Waɗannan ana yin su, A nan ne duk abin da ake nema za a samu. Kana zama kana lazimin ka na safe da yamma, kana ainihin wazifa, sannan kana zikirin juma'a, sannan in ka zo yadda aka ce a yi da wannan huduri da duk wannan zama na ladabin da sauransu, ya zama kana yin sa. A rage yawan wannan iltifati, kullum muna faɗa, sai kaga hankalinmu yana wani guri, sai ga hankalinka ko yana kan waya. Misali, za ga wani yana zaune amma yana ta jan waya, yana ta amfani da ita, sannan kuma yana wazifa a lokaci guda. Zai yiwu? Ai ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, ko ba wanda aka sa masa zuciya guda biyu. Baka da zuciya guda biyu. Saboda haka dole in kana can to baka can, in kana can ne to kake can amma baka nan. Saboda haka dole ne mu dawo a ringa gyara irin waɗannan abubuwa, kamar yadda kullum ake faɗa. Cikin almajiran Shehu Tijjanin nan akwai wanda aka ce wasu sun ce shi Ibn al-Arabi ne, wasu sun ce shi Aliyu Tamasini ne, yana lazimi har wani aka ce yaronsa ya faɗo daga gidan sama ya faɗi har ya mutu. Abubuwa suka faru da yawa ne, amma shi bai ma san ana wannan abu, bai sani ba, yana lazimi. To irin wannan lazimin fa manyan jagorori suke. Saboda haka mu ma in ba za mu yi irin wancan ba ma, to mu kwatanta irin wanda za mu yi. Shi sa ake ce mana a yi huduri din. Duk abin da ka zo yi, in kana istighfari ne, to ka zama kana huduri, kana sanin ma'anan istighfari din. Idan kana salati ne, to ka zama kana huduri, kana san cewa yanzu kana salati Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana hailala ne, to ka san yanzu hailala din kake. Ma'ana kowane abu kake yi ya zama na akwai huduri a ciki. To a nan ne ake samun amfanin abu. Shi sa zaka ga mutum ya yi shekaru yana yi, sai ga bai matsa daga inda yake ba. To shi yasa yin ne bai yi abun yadda ake so. Amma in dai kana yadda ake so, to dole zaka matsa, dole kuma zaka canja. Salahu ahibba'i yaluhu li muksirin, ko haka Shehu ya ce, masoyansa wanda suka bi shi nan, yadda suka zama masu salaha suka gyaru a fili yake. Yace in dai kana gani, kana da ido, to da ka gansu zaka gane cewa lallai suna da salaha, saboda tsayawa ne da bin abun akan ƙa'ida suka samu wannan abu. Saboda haka ɗan uwa, lallai wajibi ne gare mu mu tsaya akan wannan tafiya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda muka faɗa a gurguje tarihin sannan, ya yi abubuwa da yawa a wannan shekarun. Bayan ya koma Fas, ya yi shekara kaman ainihin 17 aka ce, sai ya zama ya cika shekara 80, yana shekara 63 ya koma sun yi 17, ya shekara 80 radiyallahu anhu ya rasu, bayan ya ba da dukkan abubuwa, ya naɗa ainihin halifofinsa da abubuwa, ya ce wane zama yana kaza, wane yana kaza, abubuwa ma na ayyuka an ce duk ya rarraba musu. Ya ce wane zai dinga jan hasbunallahu kaza, wane ya dinga jan kaza, wane ya dinga jan kaza, wane ya dinga jan kaza. Shi yasa ba kake ganin duk zaman duniya nan kake duniya nan take zaune, wasu ne fa suke riƙe da ita. Idan da ba a komai da yanzu tun yaushe, ai da an jima da sashi. A ai shi Allah ai ba zai barta ba, ai ba yayi kawai saboda a zauna haka ba ne. A akwai wanda suke riƙe da abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai in dai ana samun masu faɗin la ilaha illallah, to dole akwai sauraki. Amma wanda suke faɗa ba sun san me la ilaha illallah. In irin wannan suka ƙare, wanda ba su san wannan ba ne, to an ƙare ɗin kenan. Saboda haka akwai wanda suke riƙe da abun. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya rarraba. Kuma har yanzu haka ne, har yanzu haka ne, akwai bayan Allah da albarkacin su ake ci. Walula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadati samawati wal ko la hudimat sawami wa bi'u wa salawat ko la fasadati al-ard. Ma'ana wasu ne suke kangewa wasu. Saboda haka ya kamata ka zama kana daga cikin wanda kai ma kake ba da wani gudunmawa wanda ma albarkacin ku ne duniyar ma take zaune. Saboda wannan riƙe wannan ambaton Allah ɗin, yawan yinsa, yawan istighfari, saboda irin abubuwa da ake yi na laifuka, idan laifi yayi yawa, to laifin nan yana kansa a halakar da mutane. Akwai hadisin da ya zo, ina ji Ummu Salma ne ta tambayi Annabi sallallahu alaihi ya gaya mata cewa idan laifuka suka yi yawa to ana iya halakar da mutane. Sai take cewa ko da akwai mutanen kirki, ya ce in dai abun yayi yawa zai iya haɗawa da kowa da kowa. Saboda wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Shi yasa kake ga yanzu musulmin nan da suka yi yawa, saboda abubuwa marasa kyau ne suka yi yawa a duniya. Sai ga abu kaza ya faru a nan, abu kaza ya faru a nan, kuma duk duniyan ne ba, ba wai iya garin ku ko iya ƙasar ku ba, ko ina wannan musibin duk sun yawa yanzu, saboda abubuwa marasa kyau sun yawa. Saboda haka yana da kyau mu da muka riƙe irin waɗannan ɗabi'u na waliyai, dama su abin da suke nema a gyara mutane ne. Ka gyara, ka yi ƙoƙari ka gyaru, ka yawaita tuba, ka yawaita salati, Ka yawaita kowane ɗaya daga cikinsu yana da falala. Idan mutum yana yawan tuba, to wannan abun zai jawo masa abubuwa da yawa na alkhairin duniya da lahira. Sannan in yawaita salati haka shi ma, saboda salati yana da falala da yawa. Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa a yawaita salati. Har ma da ya zo wata ya magana akan karatun Qur'ani da salati, wasu ba su gane, wasu suka ce wai ya bibita salati akan karatun Qur'ani. Amma ba haka abun yake ba, saboda ya kakkasa masu karatun ne. Masu karatun Qur'ani ya kasa su wajen kashi huɗu. Yace akwai wanda shi in ya zo yana karatun Qur'ani, to Qur'anin fa duk inda abun da ya faɗa in yana irin wannan laifin, to wannan abun fa zai zama bulala ne a kansa. In an ce na la'anatullahi alal kazibin, shi kuma yana yawan ƙarya, to wannan fa ba za ta fasa sauka a kansa. Ko la'anatullahi alal zalimi misali, ko aka yi magana akan zina shi kuma yana yi, ko aka yi magana akan shan giya, ko wani abu da irin wannan, to wannan abun sai ya zama yana sauka a kan shi. Yace na biyu kuma zaka ga yana karatun, wala Allah shi baya yi wani abubuwan, amma kuma bai san ma'anan abin da yake karanta. An fi son kana yi ka san abin da yake karanta, to wannan ma yafi an fi ma samun lada. Wani kuma yana yi ya fi wannan na ukun, shi yana jin abun yana zuwa, ma'ana ana karanta masa yana jin girman karatu. Na ƙarshe na hudun nan ya ce shi kan yana yi amma kawai yana jin abun yana zuwa daga Allah ne. To wannan shine na ƙololuwa ɗin kenan. Ma'ana shi kawai kamar niyaba kawai yake, kawai ji yake kamar ma yanzu ne ake saukar da wahayi. Yace to shi wancan duk waɗannan guda uku Shehu Tijjani ce su riƙe karatun Ƙur'anin nan shi ya fi. Yace amma wancan na ƙarshe na ƙasan nan da ya fifita yawaita yin salati, amma shi ma bai ce ya bari ba fa, a shi ma ya samu ko izu biyu da ya ringa yi, amma dai ya rage wannan abubuwa marasa kyau. Ya faɗi haka. Har ma da yake ya san mutane za su yi masa wahami, sai daga baya sai zai ya ce to amma fa kar a ɗauka cewa wai wajen daraja akwai wani abu wanda zai kai Ƙur'ani daraja. Ce a'a, inda a ce wani kalma ko wani suna ko wani ismi a ce wai darajarsa ya kai Ƙur'ani, ce babu, ba zai yi ba. Ya ce shi abin da yake magana falala, saboda salati shi babi ne na falala. Misali shi Ƙur'ani in kana karanta shi an ce za ka iya samun ko lada 10 10, ko lada 30 ko 50 ko 100, gwargwadon dai. In kana da alwala za ka iya samun ko 30, in ba alwala ko 10, in a cikin sallah ne, in a tsaye ne za ka iya samun lada 100 ko 50, haka dai abun hawa hawa ne. To shi an faɗi abun da mutum zai samu. To amma shi a salati shi ba a faɗa ba, kawai cewa aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wa fi riwayati man salla alaihi ashra salla bihi alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'a salla alaihi biha alfa, wa man salla alaihi alfan zahamar katafuhu katifi ala babil janna. Shi abin da aka faɗa kenan. Manzo Allah ya ce Allah ya gaya masa cewa duk wanda ya masa salati guda ɗaya, to shi Allah da kansa zai wa mutumin 10. In ka yi wa manzansa 10 zai maka 100, in ka yi wa manzansa 100 zai maka 1000, in ko ka yi wa manzansa 1000 to ka faɗar ka da ta manzan za ku haɗu wajen shiga aljanna. To kaga wannan falala ne, abu ne mai yawa wanda ba a san ƙarshen sa ba. Saboda idan aka ce Allah ya maka salati guda 10, in aka ɗau salatin Allah guda ɗaya aka ce to ana so mutane su faɗi ya yawan ladan yake, akwai wanda zai iya gane ladan? Ba za a iya ganewa. To shi yasa falalan kenan fa, falalan kenan. Amma ya zaka zo ka ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu ka ce zaka gaya masa salati da Qur'ani, ai ba zai yi. Kai shekaran ka nawa ka haddace Qur'ani? Inda ka fi shi ai da ka haddace a wani lokaci. Shi saboda Allah ya nuna Qur'ani nasu ne tun yana shekara 7 ba haddace. Kai shekara nawa ka haddace? In ka haddace ma ai ba a irin nasa ba ko? To ai ya fi ka kusa da Qur'ani, ya fi ka sanin Qur'ani. Saboda haka su waɗannan bayan Allah suna ƙoƙarin jawo mutane ne, wai a samu a kuɓutar da kai, ka yi kaza, ka yi kaza saboda ka samu kaza. Shi yasa duk abin da suke faɗan nan jawo mutane suke, suna nema mutane alkhairi. Amma sai ka ga wanda suke shiga su ta maganganu a kansu ba su kai su yi maganan ba, saboda ai su sun rayu da manyan malamai na duniya, amma sun ji sun faɗi wannan maganan ba su yi challenge ɗinsu ba. Me yasa to? Saboda sun san waɗannan malamai ne. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu duk abin da ake nema na alkhairi ya nuna mutane, ya nuna mutane falalan salati ɗin da falalan istighfari da falalan hailala da dukkan abubuwa da na alkhairi duka ya nuna mutane. To sai ya aje halifofinsa kuma suka ci gaba da nuna.
Saboda haka dai yanzu babban daman abin da muke nema kullum muka zo muka zauna irin wannan mazaunin, to mu yi ƙoƙari wajen kwatanta ɗabbaka irin abubuwan da suka yi. A yi ƙoƙari wajen kwatanta. An san abin da suka yi ba zai yi a maimaita ba, to amma a ƙoƙari dai a ringa kwatanta. Kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce za ka yi abin da ya ba zai yi ba, asirin alal adai ko min ajli zati, ka ce duk abin da ya za ka yi ba zai yi ba. To haka su ma manyan bayan Allah nan ba zai yi ba, amma ana so a kwatanta. Kar mutum ya zama abin da yake yi daban, abin da kuma su shehunan suka koyar daban. Dole wannan dalilan kamar yadda muka faɗa, su waɗancan shugabanni su suka ba wasu, suka ba wasu har zuwa kan mu ɗin nan yanzu. Duk an karɓa ne daga waɗancan mutane. Saboda haka kuma ga yadda suka zauna suke yi. Kamar yadda muka faɗa, yanzu a ce bawan Allah guda ɗaya yana zaune yana lazimi har abu ya faru, amma bai ma san abun ya faru. To kaga irin wannan shine abun da ake nema mutane su tafi akai. Kar hankalin mu ya dinga tafiya cikin abubuwan nan wanda ba su ne ɗariƙa ba, kamar yadda na faɗa. Kar ya dinga tafiya wajen harkokin waƙe-waƙe da harkoki dai na kiɗe-kiɗe da wasu abubuwa dai marasa kyau. Kar mu yi wannan, mu dawo mu tsaya akan hanyar nan ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Daman ya ce shi hanyarsa shine shari'ar musulunci. Duk abin da aka ji ya faɗa, to shari'a ne ta faɗa. In dai shari'a ba ta faɗa ba, aka ce maka ya faɗi abin ya ce, to ka wurgar da abin, shi ba nasa ba ne. Shi abin da ya faɗa abin da shari'a ta faɗa ne. To da haka abin da ake so mu tsaya a kai kenan, musamman a wannan lokacin da yawanci matasanmu suna da himma, suna son yin abubuwa. Wani lokaci sai ka ga wasu suna jan su wanda su ba su san yadda hanyar take ba, sai ga suna ɗora su akan wata hanya wanda bata kamata ba. Kaga mutum a ce wai ɗan ɗariƙa ne, amma yana yin wasu maganganu wanda ba su dace ba, har a ce wai an samu ɗan ɗariƙa wai ya yi magana wai mara kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani irin ɗan ɗariƙa ne? Ɗan ɗariƙa ya yi magana akan Annabi mara kyau? Ya shi ɗariƙa za ta koyar da haka? Shehu Tijjani Jalal wanda yake koya mutane ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a girmama kowa ma, a girmama sahabban Annabi ma, ya ce sahabban nan a girmama su, ayyukansu ba irin namu ba ne, sun fi mu. Balle kuma a iso har wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba a san inda suka karɓi ɗariƙa ba, amma ɗariƙa ba ta koyar da haka ba. Ita ɗariƙa tana koyar da girmama kowa ne ma, kowa kowa ma ka girmama shi, balle kuma malami, balle a ce wannan wali, balle a ce sahabi, balle a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ɗariƙa ne ta koyar da irin wannan ba. Saboda haka mu tsaya akan koyarwar ɗariƙa, shine girmama kowa da kuma balle ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu tsaya wajen tsaye da sallolin nan kamar yadda aka koyar da mu. Shi yasa kullum za a baka ɗariƙa za a ce tsaye da sallah, ma'ana ka zama kana yi a cikin jam'i, sai dai in wani larura, kuma kar larura kuma ba ta tabbata. Ba zai yi a ce kullum kai cikin larura kake ba. In ka zama haka to ka sani shaidan ne kawai ya riƙe ka, amma larura ba ta tabbata. In wata ran baka samu ba, to gobe za ka samu. In gobe baka samu ba, to jibi za ka samu. Haka jam'in sallah, haka jam'in wazifa din, haka hailala din, duk dai ya zama kana yi a cikin jama'a kamar yadda dai aka koyar. Da haka ne ɗariƙan nan za a ɗorar da ita, wanda muke tare da wanda za su zo a bayan mu su ma su tafi tafiya mai kyau. Mu yi ƙoƙari mu ɗin kar mu bari irin wanda ake ce musu, ana ce musu wai yan haƙiƙa ko, amma Shehu Tijjani ya Allah ji kansa ya ce a'a, ai ba yan haƙiƙa ba ne, ai haƙiƙa wani abu ne mai kyau, ba shari'a da haƙiƙa ba ne daman addini ko ba Imam Malik ya faɗa ba, ka zama kana da shari'a kana da haƙiƙa, in ka rasa ɗaya akwai matsala ko. Ya ce a waɗannan su ibahiyun ne sunansu, kawai suna halatta abin da ba Allah bai halatta ba, sunansu kenan. To kar a dinga bin irin abin da suke faɗa, ga mutum wai ce ɗan ɗariƙa ne, ka same shi ko yana shan giya, ko yana yin zina, ko baya sallah, ko yana abubuwa marasa kyau. To wannan fa shi baya cikin ɗariƙa. Ai in ka ga an ba mutum ɗariƙa, daman wai in musuluncin ka yayi kyau ne sai a ce to yanzu ka cika musulmi, to in kana so akwai wani abu na nafila, shi ba dole ba ne, sai a kira ka fa a baka. To kana cikin wannan a ce har kana ɗariƙan kuma kana yin wasu abubuwan, daman baka cika ma cikakken musulmi ba to. A cikin musulunci ma ba inda ka je. Dole sai ka zama cikakke ne sai a ce to zo, sai a baka ƙari a ce wannan amma ba dole ba, ka riƙe wannan. Kamar sha ta kaza ila rabbi sabila, wanda yake so ne ya karɓa, amma zuwa ga Allah ne. Yawan ambaton Allah ne, istighfari ne, salati ne da la ilaha illallah. Amma a ce mutum ya tafi yayi nisa kuma ya sake lalacewa, to wannan ba a so mutane su zama haka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsaya kamar yadda muka ga shehunan mun nan suke. Duk inda kake riƙe da ɗariƙa kana da shehi, kuma za ga shehin kan nan shi baya irin waɗancan abubuwa marasa kyau. Saboda haka idan wani ya zo ya ce maka kai wannan, Irin waɗannan irin shehunai ne kawai na sa kai, shehunan sa kai ne, ba wanda ya ba su kace sun naɗa kansu. Amma in dai shehunai ne na gaskiya, ba za su raba ka su ce ka yi abu mara kyau, ko ka yi zina, ko ka sha giya, ko ka bar sallah, ko ka yi abu mara kyau, ba za su ɗora ka kan wannan ba. Saboda haka mu tsaya akan wannan hanyar kamar yadda shehunan mu nan suka ɗora mu akai. Idan muka yi haka, to shine fa muka tabbata yan ɗariƙar Tijjaniya. Amma idan baka wannan, sai an je lahira sai kaga kai baka ciki, baka ciki, saboda ka riga da kana yin wani abu wanda ba wannan aka ce a yi. Saboda haka kuma abun gashi nan a fili yake, a tsaya a riƙe shi. Wannan dai abun da aka gaya mana, ake gaya mana kullum din, shine za a riƙe. In aka riƙe shi to ana nan fa tare da ainihin mutanen ɗariƙa, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce shi ya ce yana tare da wasu mutane guda biyu, baya kuma rabuwa da su. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya ce kuma ya yi alkawari duk mutanensa da suke tare da shi, shi ma yana tare da su a duk inda yake, ko a duniya ko a lahira. Ya ce amma da sharaɗi guda biyu. Na farko dai, kada mutum ya ratse hanya kuma kada ya zauna. Wannan sharuɗa guda biyu. Aka ce masa menene wanda ya zauna? Ya ce wanda ya zauna shine lokacin da muke masallaci ba maganinsa, muna wazifa baya nan, muna hailala baya nan, muna lazimi baya nan, muna sallah ba da shi ba. To wannan ya zauna, muna tafiyan sa ya zauna, ba ma tare ke. Wanda ya ratse kuma shine wanda yake irin abin da muka faɗa ɗin nan yanzu, ya ringa musu abubuwan da shari'a ta hana, ya ce wai ba komai. Wannan ya riga ya ratse, ba a tare da shi. Saboda haka mu tsaya akan hanya din. Idan aka tsaya, Shehu radiyallahu anhu yana tare da mu, Shehu Tijjani yana tare da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana tare da mu. Duk abin da aka ce ne Shehu Tijjani ne, na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani shi ma jagora ne a cikin wannan tafiya, kamar yadda kullum yake faɗa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsaya akan wannan hanyar kamar yadda aka ba mu. Allah ya tabbatar da mu yan Tijjaniya a duniya, Tijjana a lahira, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake ga Halifa ya iso, dama akan da shi zai fara in yi taliki, to tunda na fara yanzu sai mu bashi sai ya dora wani abu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasul.